Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A yau bidiyon mu bidiyo ne mai matuƙar amfani wanda jama'a da dama suka riƙa tambaya a baya. Sun ganni na yi wani bidiyo wanda na zauna a wani waje daban, gashi nan kuma ina zaune na kira wata damisa dai ta zo kusa da ni ta kwanta, ko in ce na ce mata ta kwanta kuma an ga ta kwanta. To jama'a da dama suna ta tambaya ta, "Muhammad Rabi, wai ya ake haɗa irin wannan bidiyon?" Saboda bidiyon ya ɗan ja hankalin mutane sosai, mutane na ga suna son su ga yadda ake irin wannan bidiyon. Sai na ce bari na yi wannan bidiyon domin na nuna waɗanda suke bibiyar wannan channel yadda ake irin wannan bidiyon. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Abu na farko, idan kana so ka yi irin wannan editing ɗin, abin da za ku yi, idan ba ku manta ba a baya na kawo muku wasu videos wanda suka shafi wani application mai suna KineMaster. To a yau ma na zo muku da wannan application ɗin mai suna KineMaster, wanda in a baya ka kalli wasu videos da na yi za ku ga na ajiye link na wannan application ɗin a wajen comment da description. To a yau ma insha Allah zan ajiye muku link na wannan application ɗin a wajen comment da description. Sannan abin da zan yi aiki da shi bayan KineMaster, shi ma zan ajiye muku link na wannan abun a wajen description. To abu na farko da za ka yi idan kana so ka yi wannan editing ɗin na wanda za ga gashi nan mutum ne yana zaune ya kira damisa ta zo kuma ta zo, ya ce ta kwanta sannan kuma ta kwanta. To abin da za ka yi, abu na farko da za ka yi, za ka yi recording ne na bidiyo. Abin da za ka yi misali, idan ka yi recording na bidiyon ka, ka riga da ka yi, to abin da za ka yi, za ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin mai suna KineMaster. Application ne babba gaskiya, in dai a wayar Android ne kusan gaskiya ni ban san wani application wanda za ka tsaya ka yi editing na bidiyo, editing ɗin ya fita sosai. Gaskiya ban san wani application sama da wannan ba. Akwai applications kala-kala, akwai su Power Director, su wane ne, ga su nan dai kala-kala. To amma gaskiya in kana amfani, ko kuma in ce in ka iya amfani da wannan application ɗin, za ka ga za ka iya abubuwa kala-kala. Yana dai da abubuwa kala-kala wanda idan mutum ya yi wani ma idan ka faɗa masa za ka ga akwai videos ɗin da na ɗan yi da dama a baya wanda wasu na ɗora a channel ɗin nan, wasu kuma ban ɗora ba. Sai dai kawai idan mutum ya riga ya gani haka zai riƙa mamaki wai ya ake irin wannan bidiyon. Za ka ga wani idan na ce masa ma a waya ne ba a kwamfuta ba, za ka ga suna mamaki wai suna wai ya ake irin wannan abubuwan a waya, ta ya zai yiwu? To shine na ce bari na yi wannan bidiyon domin na nuna muku irin yadda ake bi a yi irin wannan editing ɗin. To abin da za ka yi shine idan ka ɗauko wannan application ɗin a wajen comment ko description na wannan bidiyon, shine za ka zo ka buɗe, gashi nan. Za ka buɗe application ɗin kamar haka. Idan ka buɗe shi za ka zo nan wajen, gashi nan, nan tsakiya, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi zai baka zaɓuɓɓuka kamar haka, gashi nan guda uku. Za ka zo ka taɓa nan wannan na farkon, gashi nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kai tsaye zai shigo da kai nan wajen. Kasancewar shi wannan application mai suna KineMaster kala-kala ne, akwai wanda idan ka shigo kai tsaye ba zai kawo ka nan wajen ba, zai nuna maka cikin application ne inda za a ga media, za a ga layer da dai sauran abubuwa. To abin da za ka yi idan application ɗinka mai suna KineMaster ba irin wannan ba ne, za ka je ka taɓa media ne. To idan ka taɓa media shine direct zai kawo ka nan wajen. To abin da za ka yi idan ya kawo ka nan wajen shine za ka zo ka shiga wajen bidiyon ka wanda ka yi recording, za ka ɗauko wannan bidiyon. Kamar ni yanzu misali zan taɓa kamar haka. Idan na taɓa, wannan shine bidiyon da na yi recording, gashi nan, zan taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi kamar haka zan zo nan wajen, gashi nan, nan wajen zan taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi, idan kun kula za ku ga wannan shine bidiyo na da na yi recording, gashi nan misali. Bari na cire wannan bidiyon sound, kasancewa yana da sound, bari na kashe.
Idan za ka cire wa bidiyon ka sound, za ka zo kan bidiyon kamar yadda na yi kamar haka. Za ka taɓa, idan ka taɓa za ka zo nan wajen alamar speaker nan, nan wajen za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa kana da dama biyu, ko kuma in ce kana da hanya biyu. Idan ka ga dama za ka iya taɓa kan speaker kamar haka. Idan kuma ka ga dama za ka iya jan wannan, za ka iya jan shi ƙasa. Wanda idan ka ja shi ƙasa yanzu in kun kula za ku ga gashi nan a 100 yake. Idan ka ja shi ƙasa ka dawo da shi zero, shi ma dai wannan sound ɗin ya fita. To idan ka ga dama za ka iya zuge shi ta ƙasa, idan ka ga dama kuma za ka iya taɓa wannan speaker. To idan ka yi abin da za ka yi a nan, in ka cire mai wannan sound ɗin, za ka zo ka taɓa nan wajen gashi nan. Za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, bari na yi play na wannan bidiyon ku gani. Gashi nan. Kun ga wannan shine asalin wannan bidiyon. Wannan shine asalin bidiyon da na riga na yi recording. Kun gani? Za ku ga mutum ne gashi nan kawai a zaune shi kaɗai, babu komai a kusa da shi. To amma kuma kun ga na yi editing ɗin, na kira kamar damisa ce, na kira ta na ce ta zo kuma ta zo, na ce ta kwanta kuma ta kwanta. To mutane suke mamaki ya aka yi aka yi wannan bidiyon. Wasu ma gani suke abin kamar gaske ne, kuma bayan hakan bai faru ba. Kawai dai editing ne wanda idan ka ɗan san yadda za ka yi wasu editing ɗin, idan ka iya ka yi, sai ga mutane suna mamaki wai ya ake irin wannan. To abin da zan yi, abu na farko da zan yi shine zan gyara wannan bidiyon, zan gyara shi, zan rage gaban shi, zan rage farko da ƙarshen wannan bidiyon, zan gyaggyara shi. Kamar yanzu misali za ku ga gashi nan kamar wani abu yake ɗan tsincewa a kusa da shi. To abin da zan yi a nan wajen shine zan ɗan yanke shi. Gashi nan misali, ga nan ina saita shi, zan yanke daidai nan wajen. Gashi nan zan yanke nan bayan, gashi nan na yanke bayan. Gashi nan misali yanzu bari ku ga. Kun gani? Gashi nan, gashi nan in kuna kallo. To abin da zan yi a nan wajen shine zan yanke nan ma, zan tsaya na gyara nan ƙarshen. Gashi nan zan yanke shi. To idan za ka yanke, abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa nan wajen almakashin nan, nan gashi nan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka zo ka taɓa nan wajen na biyun nan. Kasancewar gaban za ka yanke ba bayan ba. Idan bayan ne, idan ka je za ka taɓa nan wajen na farkon. Idan kuma gaban ne za ka taɓa nan wajen. Gashi nan kasancewar gaban nake so na yanke, zan zo na taɓa nan. Gashi nan na yanke. To abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa nan wajen tick ɗin nan idan ka yi haka. Bari ku ga. Bari na yi play na wannan bidiyon yanzu ku gani. Gashi nan in kun lura za ku ga shi kaɗai ne a wajen, babu komai a wajen gashi nan. To abin da za ka yi kai ma idan ka yi recording na bidiyon ka, ka yi shi kana so ka yi irin wannan editing ɗin, abin da za ka yi idan ka ɗauko wannan bidiyon, to abu na gaba da za ka yi shine za ka zo ka taɓa nan wajen gashi nan inda aka sa layer ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi zai buɗo ma, zai baka zaɓuɓɓuka ga su nan wasu abubuwa ne guda biyar. To abin da za ka yi, za ka zo ka shiga nan na farkon nan gashi nan wajen da aka sa media ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka zo nan, za ka ɗauko wannan bidiyon na wannan damisar. Kamar yanzu misali gashi nan zan taɓa shi kamar haka, zan zo na taɓa wannan, ita ce da wannan damisar ta cikin wannan bidiyon da na haɗa. Za ka taɓa ta kamar haka. To idan ka taɓa ta, ita wannan damisar za ku ga gashi nan a jikin wani green ɗin, green take dai haka. Wanda idan ya kasance abu yana cikin wannan green haka, shine kake da damar, ko green ko blue, shine kake da damar da za ka canza wannan abun background ka ajiye shi a duk inda kake so. Za ka ajiye shi a duk inda kake so. Kamar misali yanzu idan ba ku manta ba, a baya na yi wani bidiyo wanda nake cewa yanda za ka canza wa bidiyo background. To wannan bidiyon ma idan kun lura za ku ga Bidiyon asali ni ne, amma kuma bayana background ɗina za ku ga shi ma green ne. To amma na je na cire wannan background ɗin, na canza waje ta yanda mutane suka riƙa mamaki ya aka yi wannan abun. To wannan ma idan kun tsaya kun lura za ku ga asalin inda take gashi nan, asalin inda ita wannan damisar take za ku ga gashi nan background ɗin wajen za ku gansa green ne. Ma'ana kana da damar da za ka cire wannan green ɗin gaba ɗaya ka canza mata duk inda kake so. Idan ma cikin gida za ka shigar da ita, idan ma kasuwa ne, idan ma ya danganta da inda kake so ka ajiye wannan damisar. Kuma ya danganta da irin bidiyon da kake so ka yi. To abin da za ka yi a nan wajen shine kamar yanzu misali bari ku ga, bari na yi play na wannan abun ku gani. Idan kun lura za ku ga ga ta nan ta zo ta zauna. Ga ta nan, kun gani? To abin da za ka yi a nan wajen shine za ka tsaya ka saita wannan bidiyon naka. Za ka tsaya ka saita shi kamar yanzu misali. Gashi nan. To abin da za ka yi kamar yanzu misali idan ka saita wannan bidiyon naka, abin da za ka yi za ka zo ka taɓa kan wannan damisar gashi nan wanda ka ɗauko, za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa za ka yo ƙasa ne nan wajen gashi nan. Idan ka yo ƙasa za ka zo nan wajen gashi nan inda aka sa chroma key ɗin nan. Gashi nan chroma key, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka zo nan wajen gashi nan, nan za ka ga an sa enable ɗin nan, za ka zo ka taɓa nan wajen, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi bari ku gani. Idan ka taɓa shi, idan kun lura za ku ga ga wannan damisar nan tana tahowa, amma kuma wannan background ɗin nata green ɗin nan na cire shi, yanzu babu shi. To abin da za ka yi a nan wajejen gashi nan, nan wajen a nan za ka zo ka sassaita ka tabbatar cewa ka cire wannan green ɗin na jikin background ya fita sosai. Idan kun lura za ku ga yanzu jikinta gashi nan kamar da alamar ɗan green amma ba wani sosai ba ne. To abin da za ka yi shine za ka zo nan wajen da nan da nan ake sassaitawa, ka saita ka tabbatar cewa jikinta wannan ragowar green green ɗin ka fitar da shi yanda ya kamata, ta yanda mutane ba za su gane me yake faruwa ba, za su ɗauka kamar ma damisar gaske ce. To abin da za ka yi shine a nan wajen kamar yanzu misali gashi nan za ka tsaya ka sa hannunka za ka saita daidai inda kake so gashi nan. To abin da zan yi ni dai a nan wajen shine bari na tsaya na saita wannan abun, bari ku gani. Kun ga idan kun lura za ku ga jikin wannan damisar gashi nan akwai wani alamar green green daga ɗan gefe gefen. To abin da za ka yi kamar yadda na faɗa muku da waɗannan abubuwan ake saita. Za ka tsaya ka gyara kamar yanzu misali gashi nan. To kasancewar ni so nake kawai na nuna muku yanda ake yi, bai zama lallai sai na tsaya na yi sa ya fita ba. To abin da za ka yi idan ka tsaya ka saita abunka za ka iya yin play ka gani cewa wannan abun da ka yi ya yi ko kuma bai ba. Gashi nan. To abin da za ka yi a nan wajen idan kun lura za ku ga damisar kamar ta ɗan yi baya baya, ta ɗan yi can baya baya. To abin da za ka yi za ka zo ka taɓa kan wannan damisar ka saita ta daidai yanda kake so. Kamar misali in kun lura za ku ga ta nan, wannan ita ce wannan damisar. To abin da za ka yi idan kana so za ka, ya danganta da yanayin yanda kake son bidiyon, za ka iya ƙara ta. Kun gani? Za ka iya ƙara ta, za ka iya kuma rage ta ka mai da ita can gaba. Kun gani? Ya danganta da yanayin yanda kake so ko kuma ya danganta da yanayin yanda ka tsara wannan bidiyon naka. Kamar ni yanzu misali kasancewar nuna muku nake so na yi, bari na yi play na wannan bidiyon ku gani. Kun gani? Gashi nan ina sassaitawa ne.
Gashi nan. Gashi nan ina gyaggyara shi. Gashi nan. Na ce ta kwanta. Gashi nan idan kun lura za ku ga mutum nan gashi nan. A da a baya shi kaɗai ne a wajen babu komai, amma a yanzu gashi nan an ajiye masa damisa a kusa da shi. To wannan ita ce hanyar da kai ma za ka bi idan kana so ka yi editing irin wannan, ko da ba irin wannan ba. Misali idan kana so ka yi editing wanda na wani abu ne, za ka nemo wannan abun wanda yake da wannan green ɗin background ɗin, ka zo ka cire masa wannan background ɗin. Idan ka cire masa za ka iya ajiye shi a duk inda kake so. Kasuwa ne, gida ne, ya dai danganta da yanayin irin bidiyon da ka tsara, ya danganta da yanayin yadda kake son abun naka ya kasance. To yanzu a nan wajen kamar misali kasancewar na riga da na faɗa muku ba wai lallai sai na tsaya na yi sa ya fita sosai ba, kasancewar so nake kawai na nuna muku yadda ake wannan abun. So idan ka yi recording ɗinka za ka iya tsayawa ka saita abunka daidai da yadda kake so. Amma kasancewar idan na ce sai na tsaya na tsara shi ya fita sosai, zai iya ɗaukar bidiyon namu zai iya yin tsayi. To a haka zan bar wannan bidiyon, zan bar shi kawai a iya haka. Gashi nan ya kira ta, gashi nan ya ce ta kwanta. Yauwa gashi nan kuma in kun lura za ku ga kamar ta bi wannan umarnin nasa. Gashi nan ta kwanta. Gashi nan. Gashi nan idan kun lura. To gaskiya ko da 'yan fim ko 'yan fim yawanci irin su America su wane ne kai 'yan Hausa fim suna amfani da irin wannan background ɗin na green. Za ga idan za su yi recording na bidiyo suna amfani da yanayin green background ne, suna amfani da green na background haka. Background ɗin suna fara sa wani ƙyalle ko dai wani abu dai wanda ya kasance green. To daga baya idan aka zo wajen editing na wannan bidiyon sai a cire, a canza wa wajen background, sai su cire wannan green ɗin background ɗin su gyara shi, su canza masa, su sa abin da suke so. To idan kana bibiyar dai irin waɗannan abubuwan za ku riƙa ganin salo kala kala, za ku ga yadda ake abubuwa kala kala. To kasancewar ba na son wannan bidiyon ya yi tsayi, shi yasa abin da zan yi abu na gaba shine idan na tsaya ka tsaya ka sassaita abunka, idan ya kasance recording ɗin da ka yi na bidiyon ka baya da tsayi ko kuma ya dai danganta da yanayin yadda ka tsara abun. To kamar ni yanzu misali idan kun kula za ku ga wannan akwai ragowar space a gaba, amma kuma bidiyon nawa wanda na yi recording tsayinsa iya nan ne. Bidiyon da na yi recording ga nan ne iya tsayinsa, amma kuma shi wannan za ku ga ragowa a nan. To abin da zan yi shine zan taɓa kan wannan bidiyon kamar haka. Idan na taɓa shi zan zo kan nan wajen almakashin nan zan taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi zan zo nan na biyun nan zan yanke wannan tsayin wannan bidiyon. Idan na yi haka zan zo na taɓa shi kamar haka. Gashi nan. To idan ka gama misali kana so ka yi saving na wannan bidiyon da ka tsara, kana so ka yi saving ɗinsa. Idan ka gama kana so ka yi saving na wannan bidiyon, abin da za ka yi za ka zo ka taɓa nan wajen gashi nan, nan wajen za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka zo nan wajen ga nan size size ne, ya danganta da yanayin nauyin da kake son bidiyon naka ya kasance.
Amma ni kasancewar ni a haka nake son wannan bidiyon nawa, zan ƙyale shi. Idan na ga dama zan iya ƙara nan wajen haka gaba ko kuma na rage shi, ya dai danganta da yanayin yadda nake so. To kasancewar a hakan nan nake son sa saboda ina son bidiyon yayi clear, yayi kyau sosai. Abin da zan yi a nan wajen shine zan zo na taɓa nan wajen, gashi nan inda aka sa export ɗin nan, zan taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi zan ɗan jira shi. Idan kun lura za ku ga daga nan sama gashi nan ya rubuta min exporting. Gashi nan yana exporting na wannan bidiyon. Kasancewar bidiyon ba shi da nauyi sosai, shi yasa idan kun lura za ku ga gashi nan yana ta sauri. Gashi nan ya kusa gamawa, gashi nan ya kammala. To idan ka ga dama za ka iya tsayawa ka yi play na wannan bidiyon a cikin nan. Ka zaɓi MS Player. Gashi nan. Idan kun lura za ku ga gashi nan bidiyon ya buɗe, ya buɗe duka screen ɗin, gashi nan. Idan kuma ba a nan kake so ka kalli wannan bidiyon naka ba, misali za ka iya fita. Tunda ka riga ka yi exporting ɗinsa, za ka zo ka fita ne daga cikin wannan application na KineMaster. Idan kana so ka kalli wannan bidiyon, za ka iya zuwa ka shiga cikin MS Player ka ko kuma gallery ɗin wayarka, ya danganta da a inda kake so ka je ka duba wannan bidiyon. Kamar ni yanzu misali ina so na je na shiga ta cikin gallery ɗin wayata, gashi nan zan taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi za ku ga ga wata folder nan wadda aka sa export, ma'ana ita ce folder da na je na yi exporting na wannan abu. A nan wannan bidiyon da na je na haɗa a cikin wannan application mai suna KineMaster, a nan bidiyon zai zo min. Gashi nan cikin wannan folder mai suna export, gashi nan zan taɓa kamar haka. Idan na taɓa zan ƙara taɓawa, zan zo na taɓa MS Player. Idan kun lura za ku ga wannan bidiyon gashi nan, gashi nan wannan bidiyon da na yi wannan aikin, gashi nan. In kun lura za ku ga ga ta nan ta zo ta kwanta, ga ta nan yana nunnuna ta da hannu. Yanda ka san kira ne na gaske, kiran ta yayi ya ce ta zo ta kwanta, ya ba ta umarni sannan ta kwanta, amma kuma a zahirin gaskiya ba haka aka yi abin ba. To haka su ma 'yan fim suke irin ya aka yi suka yi bidiyo irin haka. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.